Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kashe naira biliyan 1.85 domin tallafawa ilimi da rayuwar matan Chibok da 'yan Boko Haram suka sace. Hukumar bayar da agajin gaggawa Najeriya NEMA ta ce mutane 231 ne suka mutu yayin da wasu 607 suka jikkata sakamakon ambaliyar ruwan sama a bana. Aƙalla mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu bayan da 'yan bindiga suka kai wani hari jihar Katsina. Ɗan majalisa mai wakiltar Kiru da Bebeji a Kano, Abdulmumin Jibril Kofa, ya ce ya karɓi korar da jam'iyyar NNPP ta yi masa a yau Asabar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare a yau muna Asabar 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da bayar da tallafi na naira biliyan 1.85 domin tallafawa ilimi da rayuwar matan Chibok ɗalibai da 'yan Boko Haram suka sace. Shugaba Tinubu ya amince da bayar da kuɗin domin tallafawa rayuwa da kuma gyaran rayuwa ga 'yan matan Chibok da aka kuɓutar daga waɗanda suka sace su tun daga shekarar 2014 har zuwa shekarar 2027. Bisa bayanan ma'aikatar ilimi ta tarayya, daga cikin 'yan matan Chibok da aka kuɓutar, 108 na ƙarƙashin kulawar gwamnati, inda 68 ke karatu a Jami'ar Amurka ta Najeriya AUN da ke Yola. Gwamnatin tarayya na ci gaba da biyan kuɗin makaranta, masauki da sauran harkokinsu. An bayyana cewar shirin tallafin ya haɗa da kuɗin makaranta da masauki, horar da su sana'o'i da kayan farawa, tallafin lafiyar ƙwaƙwalwa da ta jiki, tallafin iyaye da yara da kula da ci gaban karatu, wanda jimillar kuɗin ya kai naira biliyan 1 da miliyan 854 da 277 da 768. Ma'aikatar ta ce shirin wato ma'aikatar ilimin ta ce shirin baiwa tallafin ba wai bayar da kuɗi ba ne kawai, yana nuna ƙudurin Najeriya na mayar da wannan mummunan al'amari cikin labarin jarumta, mutunci da kyakkyawan fata. Haka zalika ya jaddada cewar shugaba Tinubu ya nuna shugabanci na gari ta hanyar tabbatar da ci gaba da karatun 'yan matan Chibok a AUN, duk da ya sami suka daga wasu 'yan siyasa a ƙasar. Wato tun shekaru fiye da 10 da suka gabata, Boko Haram suka sace ɗalibai 276 daga makarantar sakandaren gwamnati ta Chibok a Borno, yayin da suke shirin kammala jarrabawar ƙarshe. Ya zuwa yanzu fiye da 178 ne suka kuɓuta ko kuma wato wasu kuwa suka tsere, amma fiye da 90 har yanzu ba a san inda suke ba. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibril Kofa, ya bayyana cewar ya yi karɓi korar da jam'iyyar NNPP ta yi masa hannu bibbiyu. A wata sanarwa da Kofa ya fitar a daren nan, ya bayyana cewar ya karɓi korar da aka yi masa daga cikin jam'iyyar. Jam'iyyar NNPP a Kano ce dai ta kori ɗan majalisar bayan zargin da wato ta yi masa da cin amanarta da kuma cin dunduniyarta. Shugaban jam'iyyar Hashimu Dungurawa ne ya bayyana haka yau Asabar bayan zargin da suka yi masa da cin amanar jam'iyyar da kuma ƙin biyan kuɗin wata-wata da aka sanya 'yan jam'iyyar za su dinga biya. A cewarsa, Za su kai ƙarar Abdulmumin Jibril Ƙofa a kotu domin ganin ya biya su haƙƙoƙinsu na jam'iyyar da suke bin sa. Wannan dai ya biyo bayan wata hira da aka yi da Ƙofa a gidan talabijin na Channels, inda ya bayyana cewar ba abin mamaki ba ne domin ya fice daga jam'iyyar NNPP. A kwanakin baya an hango Ƙofa ya yi wata ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu har sau biyu, ko da dai bai bayyana maƙasudin ganawar da suka yi ba. Ƙofa ya ɗage wato ya ɗare kujerar majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023 da ta gabata. Sai dai jam'iyyar ta zarge shi da cin amanarta da kuma yi mata zagon ƙasa da taimakawa ɗan wata jam'iyyar da ba jam'iyyarsu ba. Al'ummar Ƙofa da wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bebeji a Kano sun koka kan yadda aka mayar da su saniyar ware, ganin yadda suke fuskantar matsaloli na rashin kyan hanya da rashin asibiti, rashin makarantu da rashin wutar lantarki. Wannan al'amari dai mutanen sun shafe shekara da shekaru a cikinsa, inda suke roƙo ga mahukunta domin ganin sun fitar da su daga halin da suke ciki. Ga wannan rahoton.
An yi ruwa sai ba damar da mota ta zo, mashin ma baya ba, sai dai mai kasa kasa mu tsallake wannan kwari da ita.
Bakin cikin bai wuce na babban hanyar nan ba. Sai makaranta ga ta dai kun gani ma yadda take.
Mutanen Ƙofa daga wannan hanya suke bi suke huciya suke zuwa asibitin Tiga.
Al'ummar ƙauyukan ta Gidadu, Sata, Fanisau, Ranka, Ƙofa da ke ƙaramar hukumar Bebeji a Kano kenan. Wannan hanyar dai ita ke kaiwa zuwa waɗannan ƙauyuka har ma da makwabta. Idan ka tashi daga Tiga kwana uku, ita ce za ta dangana da kai har Ƙofa, ƙauyen nan na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a Kano. Mutanen ƙauyukan ba su da koda asibiti sai sun dangana ga asibitin Tiga, wanda a nan ne ake duba marasa lafiya. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗa da Ƙofa, ta Gidadu, Ranka, Sata, Nasarawan Ƙofa, Amarawa, Kasuwar Dogo da Fanisau. Kuma wannan ce hanyar su ɗaya tilo da suke dabdala a kai ko da yaushe rani da damuna.
Babban abin da ya dame mu, bakin cikin bai wuce na babban hanyar nan ba. Sai makaranta ga ta dai kun gani ma yadda take. Babu wani yadda yaro ɗaya ma zai zauna a cikinta.
Hanyar nan tamu guda ɗaya ce babbar hanya. Gabar ɗin nan namu kogi ne, yamma kogi ne, arewa kogi ne. Ita kenan wannan ƙwaya ta gabas. Ta nan ake fita da mara lafiya, in za mu siyo kaya ta nan muke fita muke sowa, in za mu fita ta nan muke fita muke sayarwa.
Muna neman gwamna ya duba shiga cikin wannan lamarin, da gwamna da 'yan majalisu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu na jiha da kuma na federa. Muna so da Allah su taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake su.
Kamar yadda kuke iya ganewa idan ku, tawagar Matashiya TV ma sai da aka yi fitan su yayin da suka kai ziyara waɗannan ƙauyuka saboda tsananin rashin kyan hanya, hatta na kafa ma na barazana ga rayuwarsa. Dubban mutane ne ke rayuwa cikin wannan yanayi shekara da shekaru, duk da cewar suna iya tasu hoɓɓasar ta hanyar yin aikin gayya don ganin sun lallaba an ci gaba da rakawa a haka. A cikin waɗannan ƙauyuka, baya ga rashin asibiti da hanyar sufuri, karatu ma ya zama tarihi ganin yadda makarantun suka zama kufai.
Makarantar ta yaye kuma ta rushe, ta lalace. A taƙaice ma yanzu halin da ake ciki ba a zuwa makaranta kwata-kwata.
To kuma karatun yara, magana ta gaskiya, muna nan yara muna ta fama da su, sun koma gidajensu. Kaga babu makaranta, to ina za a zo a zuba yara su yi karatu? Babu magana karatu, magana ta gaskiya yanzu karatu ya tsaya.
Ba wani guri za a zauna yanzu a karantar da yara a wannan makarantar sai 'yan bishiyoyi, su ma bishiyoyin yake na maƙotan makarantar ne sun ma yanke abubuwan su.
Kuma kaga karatu ya yi rauni inda babu ajuzuwa, kuma ga damuna ga ruwa, wani lokacin sai sun fito sun zo sun zauna ruwa ya zo.
Mata masu juna biyu kuwa da dama ne ke rasa rayukansu saboda rashin kyan hanyar da zarar an ɗauko mace mai juna biyu kafin a dangana ga asibiti ta ce gagarin kunan.
Idan aka yi rahin sa'a mace mai ciki ta zo haihuwa muka ɗauke ta, in dai an yi ruwa sai ba damar da mota ta zo, mashin ma baya ba, sai dai mai kasa kasa mu tsallake wannan kwari da ita. Lokacin mahin ya mu tura ya haure, sai kuma mu ɗauke ta mu ɗora sanan mi gaba. Don Allah da auna muna kira da mai girma gwamna ya taimaka, 'yan majalisar mu da ciyaman su taimaka mana, don Allah su taimake mu a zo a gyara mana hanyar nan.
Alhaji Ahmadu na mata mai unguwar ta Gidadu ya ce a halin yanzu yaran su ba sa zuwa makaranta, kuma sun daɗe suna fuskantar tsanani da kunci saboda rashin kyan hanya, rashin asibiti har ma da rashin makarantu.
Tun daga Bebeji Local Government zuwa ta to Tariwa, ta zo Ƙofa, ta zo Gwarmai, ta zo Ranka, ta zo Nasarawan Ƙofa, duk a wannan hanya ake kai asibitin Tiga.
Kuma mu daga nan in muka ɗauki mai ciki, to a wannan kwari kan mu kai kansa, in an tashi daga ne, inda wani sa'in dole sai dai mu sa a karan gado mu ɗauka mu haure, sannan mu kai can, mun kai sannan kuma a haure da babura, sannan a ɗauka a kai ta.
Yanzu mutanen Kofa ma daga wannan hanyar suke bi su wuce?
Mutanen Kofa daga wannan hanya suke bi suke wuciya, suke zuwa asibitin Tiga.
Mutanen waɗannan ƙauyuka dai sun ce ɗan majalisar su na tarayya Abdulmumin Jibril Kofa na sane da matsalar su domin hanyar zuwa ƙauyen su ce, haka kuma shugaban ƙaramar hukumar tasu na yanzu hanyar wucewarsa ce wannan.
Wallahi ina mai tabbatar ma da halin da muke ciki a yanzu, idan damuna ta riga ta yi fa, to ba mu da wata hanya da ta wuce wannan. Ita ce wannan hanya ƙwaya ɗaya. Hasali ma ciyaman ɗin da muka zaɓa na ƙaramar hukumar Bebeji, a lokacin da ike aikin likita a nan Tiga, hasali ba shi da hanyar da ta shige wannan. Tun daga Bebeji yake ɗauko ƙafarsa a mashin ɗinsa yake zuwa yake shige ta wannan hanya. Kaga hasali ma ya san matsalar mu kenan, kuma mun kai mai a rubuce, mun kai mai a baki.
Ko da muka tuntuɓi Abdulmumin Jibril Kofa, mun kira shi ya fi sau shurin masaki amma bai ɗaga wayar mu ba. Mun kuma aike masa da saƙonni daban-daban, bai mayar mana da amsa a kai ba. A cewar mutanen wannan yanki, a zaton su an tsame su daga jihar Kano domin duk wani abu na ci gaba sai dai su ji labarinsa, amma da zarar zaɓe ya zo sai a yi ta musu zariya da alƙawuran da har yau aka gaza cikawa. Kasancewar haƙƙi ne da ya rataya a wuyan gwamnati, mun nemi ji daga kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Aminu, shi ma dai ya ki cewa uffan a kai. Duk da haka dai al'ummar sun sake aikewa da ƙoƙo da roƙo ga mahukunta domin duba rayuwar da suke ciki na rashin makarantu, rashin hanya da uwa uba asibiti da za a duba marasa lafiya, domin watakila gwamnan bai sani ba. Batun wutar lantarki da sauran kayan ababen more rayuwa, suka ce ba su sa zuciyar samun sa nan kusa ba, domin rayuwa da lafiyar su ma ba a kula da ita ba, balle sauran ababen more rayuwar. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Matashiya.
To madalla, barkanmu. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. A yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce mutane 231 ne suka mutu yayin da wasu 607 suka jikkata sakamakon ambaliyar ruwan sama a bana. Haka kuma akwai wasu mutane 114 da ba a gani ba, yayin da lamarin ya tilastawa mutane 113,367 barin muhallinsu saboda ɓarnar ambaliyar ruwan ta bana. Hukumar ta kuma ce gidaje 40,493 ne suka lalace da gonaki 40,304 a sassan ƙasar. A cewar sanarwar, lamarin ya shafi mutane 315,762 a shekarar 2025 da muke ciki. Sanarwar da hukumar ta fitar yau Asabar ta nuna cewar akwai jihohi 10 da lamarin ya fi ƙamari, wanda suka haɗa da Legas, Adamawa, Akwa Ibom, Imo, Taraba, Rivers, Delta, Abia, Borno, Kaduna. Daga cikin mutanen da lamarin ya shafa akwai ƙananan yara. A cewar sanarwar, yara 143,683 ne lamarin ya fi shafa, sai mata 179,000, sannan maza 60,408, sai tsaffi 11,592 da masu buƙata ta musamman 2,265. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane bakwai a wani hari da suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigan ɗauke da muggan makamai sun kai hari ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar. Kwamishinan tsaro a jihar, Dr. Nasir Ɗankusa wato Ɗan Musa ne ya tabbatar da faruwar lamarin yau Asabar a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce lamarin ya faru tsakanin ƙarfe 11 na dare zuwa tsakiyar dare wayewar yau Asabar. A cewarsa, 'yan bindigan sun kai harin ne a kan jami'an tsaron jihar Katsina, wato Katsina Community Watch, da nufin ramuwar gayya. Da dama daga cikin mutanen ƙauyen na asibiti domin duba lafiyarsu bayan da suka samu rauni a kan harin da 'yan bindigan suka kai musu. Kwamishinan ya yaba wa jami'an tsaron jihar bisa ɗaukin gaggawa da suka kai, inda ya jaddada aniyar gwamnatin jihar na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an 'yan sanda, soji da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar. Sauran wato sannan ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayuwarsu. Daga can jihar Borno kuwa, jami'an sojin saman Najeriya sun tabbatar da cewar sun hallaka mutane 30 waɗanda ake zargi 'yan Boko Haram ne yayin da suka nufi kai hari a jihar. Jami'an sun kai harin ne a ƙauyen Darul Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar jiya Juma'a. Mai magana da yawun dakarun sojin saman Ehimen Ejodame, wato a wata sanarwa da ya sanya wa hannu yau Asabar, ya ce sun kai harin ne bayan samun bayanai kan wata ganawa da kuma yunƙurin kai hari da 'yan ta'addan ke yi a ƙauyen. Da samun bayanan hakan ne kuma suka aike da ƙwararrun jami'ai inda suka samu nasarar hallaka 30 a cikinsu. Jami'an sun samu ɗauki daga abokan aikinsu inda suka samu nasarar dawo da zaman lafiya a ƙauyen. A cewar sanarwar, jami'an na aikin tarwatsa dukkanin shirin 'yan ta'adda tare da kare yankuna da kuma dawo da zaman lafiya a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da Ummu Salama Murtala Muhammad, sai Saudat Abubakar Yusuf, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.